أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Salamu alaikum masu saurare, almajirinku Sharif Rabiu Usman Baba ke gabatar muku da wannan waƙa mai suna Begen Shugaban Halitta, wacce na yi ta a cikin shekarar 1985 kuma take yaɗuwa a hannun masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa yanzu. Dan neman ƙarin bayani ka buga nambar waya 08037010891 ko 081 08137166191. A yi saurare lafiya. Begen shugaban halitta mai zaya bauta. Begen shugaban halitta mai zaya bauta. Abinda malamai ki da faɗa cikin bayani, bara in amfani da abin da na fahimta. Begen shugaban halitta mai zaya bauta. Na ji su suna cewa daga nan wata aiki in babu basmala to shi dan yana cikin ta. Shugaban halitta mai zaya bauta. Sannan da sahihan hadisai waɗanda ke bayani akan bismillah kan ta gami da fabbalarta. Shugaban halitta mai zaya bauta. Hadisan masu yawa ne sun fice girga, saboda Rabiu ilimi gunsa ya karanta. Shugaban halitta mai zaya bauta. Amma abin da ya sauwaka ni za na karanto, kala Rasulullahi shuma gaban halitta. Shugaban halitta mai zaya. Manzo ya ce babu wani bawa wanda zai ce bismillahi sai shaidan ya narke saboda kwarjinanta. Shugaban halitta mai zaya ya ce kamar yadda kirare ke narkewa a wuta, hakan ga shaidan yake narkewa da fadarta. Shugaban halitta mai zaya bauta. To ashe duk rigima tare da rodin shaidani, manzan Allah tuni ya nuce mu maganinta. Shugaban halitta mai zaya bauta. Dan haka lamari duk yan arba bismillah ba zai yi kyau ba, kuma mai yi dole zai wuyata. Shugaban halitta mai zaya bauta. To bare ni da na ɗaukai mi zan fada daji, dajin yaban Muhammad zan je ne yan farauta. Shugaban halitta mai zaya bauta. Abin da ni nake so jama'a ku tambaye ni, wanda ya rayu birni ya zai yi farauta? Shugaban halitta mai zaya sannan ku tambayan ina ɗamarata da karan farautar, ina kwari baka kuma kibiyar ina na barta. Shugaban halitta mai zaya bauta. To idan akwai mai wannan tambaya cikin ku, ya zo da hanzari, amsar yanzu zan faɗe ta. Shugaban halitta mai zaya bauta. Farko dai da marata ni tsantsar soyayya ga Mustapha Muhammad Gwarzo uba ga binta. Shugaban halitta mai zaya bauta. Karan ko wanda idan na ga dabba zan cuna masa ya bi ta, shine ruhi na, ku fahimta. Shugaban halitta mai zaya bauta. Kwarina ita ce zuciya ta, ku fahimta, dukkanin kibiyoyi na ɓoye a cikinta.
Da shi na furta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Su kuwa ke biyoyi na su ne a bayatu, mun san baki shi ke furta su si bajanta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Kafin in shiga dajin begen naka Aminu, ina roƙo kai min dafa ikar in wuyata.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Domin ko wanda ya nufi daji zai shige shi, shi ma ya san rigima ce babba zai shige ta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Domin kuwa akwai manyan jarumai a daji, misali kura, zaki, kwai wuyar farauta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Ka bani maganin arwa ya wanzan Allah, domin kuwa kura ita arwar tsiya gare ta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Idan ta sa ido kan abu ko motsi bayai, ƙarshen ta ma ya faɗo su manne a gabanta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Abin da nake nufi kura cikin bayani shine hijabi da haka yarda da keta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Bara'un bismillah dan kar yawan bayanin da nake ta zubo maku ya sani in shagalta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Ta farko bismillahir rahmanir rahimi, Ubangijin taguwar Salihu har da ɗanta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Shine Ubangiji mai ji ba da kunnuwa ba, kuma yana gani ba da ido ba mai sarauta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Kun san Ubangiji dan yake shi bai da aboki, babu mataimaki gunsa bare a ce ya huta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Ubangiji a siffa ta shi ba gajiyawa, saboda haka shi ba shi bukatuwa ya huta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Sai dai ni bawa na sani ne mai gajiyawa, ni nake da buƙata dan rauni na mutumta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
A yanzu ma roƙonsa nake yayi mana ɗauki, dan zan shiga dajin begen shugaban halitta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Ubangiji ina roƙon ka kasa in jure a dajin begen nasa ka yarda in bajinta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Allah ka bani karnuka masu gudu irin waɗanda ba sa ragawa dabba to bare a ce su barta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Ma'ana irin waɗanda in har na cuna masu dabba suna kawo min ita kafin ido ya kifta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Ubangiji kalaman ce min in taka kadami irin na buraka ta sasho ma gaban halitta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Kun san akwai abun mamaki a tafiyarta, tana aje kafa ne ƙarshen tsawon ganinta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Abin da nake roƙo ya Allah ka amince a dajin begen nan tafiya in kwaikwaye ta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Ya zama to tafiyar da mazaje suka yi ta,
A shekara guda neman ci guda in yi ta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Ubangiji kalaman ce man wannan roƙo, in samu karɓuwa duka hijaban ga in kita.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Allah dubin salatin ka gami da taslimu da ɗasugun Muhammad shuma gaban halitta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Da alaye matansa gami da ashabu waɗanda a gurin yaƙi sun kamai bajinta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Da dukkanin waliyan Allah irin su Shehu Tijani, Jilani, Barhama ba su yin karanta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
To bayan na ƙara jera gaisuwa a tsari, ku zo ku ji dalilin waƙar da zana yi ta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Dalilin da ya sanya ni zan wannan waƙa, domin in yi bayanin matsayin yabo cikinta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Shin wai yabon Muhammad menene asalinsa, menene matsayin mai yinsa a cikin halitta?
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Yabansa Mustapha shi dama wanzaje ne wanda ya fara yinsa, Ubangijin halitta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
To kun ji asali, Allah shi ne ya farko wanda ya fara begen shugaban halitta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Yabansa shi ibada ce mai tarin riba, ribarsa da'ima ce ba faɗuwa cikinta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Don haka duka mai neman ɗanban alhairi na duniya lahira ya yi hanzarin shigarta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Domin kwa dukkanin mai begen manzan Allah sai kaga yayi daban a cikin dukan halitta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Sai ya zamo kama da wata a cikin taurari, hakan ga zai zamanto a cikin dukan halitta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Sai ya yi kwarjini da muhibba maras misali, saboda baiwar begen shugaban halitta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Sannan ku duba tun daga fadar manzon Allah, yanda masu yabansa a ciki suka yi mutunta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Ku duba Sayyadi Hassanu da Imamu Kabu, saboda baituka na yabo duk suka rabauta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Sun samu abin da sahabu ba wanda ya samu, kamar bargon annabi shuma gaban halitta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Shi wannan bargo ya tare duka asraru da shi Rasul ya yi Isra'i, ku zan fahimta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Sannan da wanga bargo ya rufe Hassan Husaini da Sayyidi Imamu Ali da Fadimatu ‘yarsa.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Suna bargon ya ce haula ya ahlu baiti, shi wanga bargo ina ya kamar zagon darajta.
Begen shugaban halitta mai zaya bauta.
Don haka duk sahabbai ke Ce ya mallake ta.
Begen shugaban halitta mai zaya rabauta.
Ku amsan tambaya ta duka cikin ashabu, waye ya samu bargon? Amsar faɗo in ji ta.
Begen shugaban halitta mai zaya rabauta.
Imamu ka abu shi ya samu wanga bargo cikin dukan bai waƙa guda da yaita.
Begen shugaban halitta mai zaya rabauta.
Bege baya rabauta.
Bege baya rabauta.
Bege baya rabauta.
Bege baya rabauta.
Me begensa ya rabauta.
Bege baya rabauta.
Sai ka abu a gaida shi.
Ya Allah ya yarda Rabi'u kai ma fagen yabo. Ka taka matsayi mai girma kama da shi.
Shawal Fazazi ya gaida shi.
Ya Allah ya yarda Rabi'u kai ma fagen yabo. Ka taka matsayi mai girma kama da shi.
Shauna Busiri ya gaida shi.
Ya Allah ya yarda Rabi'u kai ma fagen yabo. Ka taka matsayi mai girma kama da shi.
Shak Yusuf na Bahani ya gaida shi.
Ya Allah ya yarda Rabi'u kai ma fagen yabo. Ka taka matsayi mai girma kama da shi.
Shawu Ibrahim in ya za gaida shi.
Ya Allah ya yarda Rabi'u kai ma fagen yabo. Ka taka matsayi mai girma kama da shi.
Shaga Alƙadi ya da gaida shi.
Ya Allah ya yarda Rabi'u kai ma fagen yabo. Ka taka matsayi mai girma kama da shi.
Masu begen sa gaida su.
Ya Allah ya yarda Rabi'u kai ma fagen yabo. Ka taka matsayi mai girma kama da shi. Begen shugaban halitta mai zaya
Nake da buƙatar an ɗan takaita, Rabi'u ɗan Sharif Usman Baba ne ya yi ta.
Begen shugaban halitta mai zaya rabauta.
A nan cikin Kano nake ya masu saurare, a Jambulo a bayan biyu ke ku fahimta.
Begen shugaban halitta mai zaya rabauta.
Bayan biyu ke ɗin a saƙon gate nake malam, gidana na gefen titi in ka buƙata.
Begen shugaban halitta mai zaya rabauta.
Ofis gurin zamana na opposite ICE Aminu Kano Way a kwanar taya, ku